Bibiya ta ake littafi na 16. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin kowa da kuma Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alin sahabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Bibiya ta ake littafi na 16, yayin da littafi na 15 muka dakata daidai inda washe gari kuwa tun asuba garin ya fara cika, duk wasu manya da shugabanni ƙasashe sun halara, kama daga manyan sojoji, lauyoyi, police, yan siyasa, mutane kala-kala cikin shiga sojoji plan green yadi nasu. MG ya yi kyau sosai, faɗin irin kyawun da Yarima ya ɓata time ne. Ita kuwa na green ɗin atamfa ta saka mai ratsin fari-fari, sannan ta saka green na gele sosai, ita ma ta yi kyau sosai. Motocinsu suka nufa, nan suka ɗauki hanyar wajen taron. A wurin muka dakata, to ba mu san menene zai faru a wurin taron ba, amma don sanin ya zai faru a wurin taron, kasance da Sadiq Namiji One a wannan littafi mai suna Bibiya ta ake, littafi na 16, don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta sunan labarin Bibiya ta ake. Kuma zan yi amfani da wannan dama wurin tallata muku sabon channel nawa mai suna S Namiji One TV. Wato zan ci gaba da kawo muku shirye-shirye na ɓangarori da dama, wato komi ma ba abun da ba za ku iya samu a gurin ba. Ke dai kawai ki danna subscribe a channel ɗin, kana ki danna ƙararrawar sanarwa, daga na ɗaura abu za ki gani. Za ki iya zuwa channel ɗin ki samu babu kuma, amma kada ki bari a baki labari. Ya kamata ki shiga tun wuri, ki kasance ki samu gurin zama, kin ga kada su cika. Saboda haka ni dai na gaya muku sunan channel ɗin S space Namiji One TV. Shikenan. Ba fa space ɗin zaki rubuta space ba ne, zaki yi shifting kawai, sai ki rubuta Namiji One, sai ki shifting ki sake sa TV. Shikenan, za su baki a YouTube channel ɗinki. Kada ki manta ba, ko wayan yayanki ko wayan mai gida ko waye kawo, kawai sai a karɓa. Ana sacin kawai sai a daddanna, an daddanna kawai sai a yi, sai a bar mishi wayan shi. Don gobe ma in ya dawo gida za ki karɓa ki shiga ki kalla abubuwan da aka sako. Yawwa, in ma saukewa za ki dai, ni dai na gaya miki adireshin. Na gode. Ya ƴan uwa masu saurare, to bara mu je zauren Annabi sallallahu alaihi wasallam don jin wani hira tsakaninsa da sahabbansa. Wani sahabi yake cewa wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum daga cikin sahabbai ya ce Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Sai manzon Allah ya ce wane ne cikin ku ke faɗar wannan kalma? Sai ya ce ni ne ya Rasulullahi. Sai manzon Allah ya ce na yi mamakin waɗannan kalmomi da ka faɗa, an buɗe kofofi sama gaba ɗaya saboda wannan kalma da ka faɗa. Sai Abdullahi dan Umar ya ce tun daga wannan rana kullum sai na faɗi wannan kalma, ban taɓa tsallake wata rana ko wani lokaci da bana faɗar wannan kalma ba. Allah ka ba mu ikon furta wannan kalmar, albarkan Annabi da Alƙur'ani. To za mu iya ci gaba da labarinmu ba tare da ɓata lokaci ba. Wajen taron ya cika sosai ta ko ina ka leƙa sojoji ne sun fi komai yawa a wajen, yadda ka san kiyashi haka ko ta ina, ni kuma kun sani bana iya shiga cikin su. Ba su daɗe da isowa wajen taron ba aka fara gudanar da taro. Hanna na gefen MG a zaune a layin manyan manyan soldiers wanda kowanne zaka gan shi tare da matarsa a gefe. MG ne sun koyar da kai daidai kunnen Hanna ya ce kin san a da sai dai in zauna ni kaɗai, kowa gefen shi da matarsa, amma yau kujerata ta ƙara daraja, ta ƙara kima, sai taron ya fi min na koyaushe armashi. Ni kaina na san yanzu na ƙara kima a idon jama'a. Murmushi kawai Hanna ta yi amma bata ce masa komai ba. Shi ma murmushi yayi kawai dan ya fahimci Hanna ba kowane time ne take ba da amsar magana ba, barin ma idan magana ta yi mata daɗi sosai. Taron ya fara ne ga jinjinawa soldiers yadda suka jajirce da ƙwazo, dauriya, sai da rayu suka sai da rayukansu suka yi juriya. The lives their family, wives, children, the leaves their home to ya Rasulallah. Taron ya fara ne ga jinjinawa soldiers yadda suke jajircewa da ƙwazo, dauriya, sai da rayukansu, juriya, the leaves their family, wives, children, they leave their home to save million lives. Juyawa Hanna ta kalli MG ta ce always feel proud to you to have you honey, I love you honey, love you more kuti. Juyar da kanta ta yi kawai tana murmushi, shi ma murmushin yayi yana jin daɗi a koda yaushe idan ta furta kalmar so, kuma hakan ya bi jinin jikinta ya zama kamar ruwan shanta a koda yaushe sai ta ce I love, I love, I love you. A koda yaushe tana cikin furtata. Haka aka ci gaba da gudanar da taro. Da farko aka fara da soldiers ɗin da suka mutu, the warriors.
Danginsu sun samu kyauta sosai da award kala-kala, sun sadaukar da rayuwarsu to save others. Da aka zo kan matar Shahid, sanda su Hanna suka yi hawaye, ita ma kanta tana karɓa ne tana kuka. Shi ko MG jijjiga ta kawai yake yi, yana cewa ta yi shiru, dan ji yake kamar yanzu aka yi mutuwar. Sosai yake jin zafi cikin ransa, ba ma kamar da iyalinsa da iyalin abokinsa suke kuka. Ya haɗa hannayensa biyu waje ɗaya, sun koyar da kansa kawai yana jijjiga kansa. Sanda aka miƙa mata award ɗin, jikinta ne ya fara rawa, ta kasa karɓa. Yaronta ne da bai fi 6 years ba ya sa hannu ya karɓa. MG ne ya fara sara masa, sannan duk soldiers ɗin sanda suka sara wa yaron nan. Danginsa kuwa na wajen kuka kawai suke don ya ƙara fama musu ciwon. Gashi yaron one da sa shi a school na soldiers da ke Russia wanda mahaifinsa ya yi. Soldiers kenan su ne waɗanda ɗan uwansu zai mutu a yaƙi, sannan kuma wani ɗan uwan nasa ya ƙara shiga. Nan aka ci gaba da gudanar da taron. Kowanne soldier da ya je wannan wa sanda ya samu ƙarin girma sosai. Wayan Hanna ne ta fara ringing, tana dubawa ta ga Ummi, da sauri ta ɗauka amma bata ji ba ta ji. Toshe kunne ɗaya ta don hayaniyar wajen ba zai bari ta ji ba. Duk da hakan ma ba jin take sosai ba. Ta kalle shi ta ce, "Honey, bari in je, Ummi na kira na kuma ban jinta." Riko hannunta ya ce, "Ban san ki fita ke kaɗai, mu tafi tare." "A'a bo, ka san fa za a buƙace ka kum." Ya katse ta ce, "Tashi mu je." Bata ƙara yi masa musu ba, ta miƙe suka fita. Tana fita daga hall ɗin wani kiran ya sake shigowa. Picking ɗin call ɗin ta yi, sannan ta gaishe ta. Cikin tsintar muryar Ummi ta tana ce mata, "Mun kusa isowa wajen taron." Ai Hanna tsabar murna bata tsaya ba wa Ummi amsa ba, ta juya tana kallon su ta ce, "Su Ummi na hanya, sun kusan isowa." Murmushi yayi har cikin ransa, ya ji daɗi na mahaifiyarsa za ta zo wannan taro. Tsayuwa suka yi a wajen har sanda suka iso. Da sauri Hanna ta je ta yi hugging ɗinta, ita ma Ummi hugging back ɗinta ta yi, sannan ta sake ta. Cikin natsuwa ta nufi mai martaba ta gaida shi, har ƙasa ta tsuguna. Shi dai Waziri har da Modibbo har da Labba da Sa'afiya duka sun zo, Halima, Affan, Intisar, sannan kuma mutanen da bata yi zaton ganin su ba ma duka sun zo, wato Umma Hani, Hamida da kuma ya Jalal har da Abba. Da gudu ta yi wajen Umma ta rungume ta tsam kamar za ta shige cikin ta tsabagen daɗi. Ta daɗe haka tana jin ta kamar a jikin mama take. Da ƙyar ta sake ta, ta riƙe hannunta, sannan ta ce, "I love you, Umma na." Shafo fuskanta ta ce, "I love you more, love you much more, diyata." Da haka ta rinka bin su ɗaiɗai, kowa sanda ta yi hugging nasa. Intisar kam ya tsine fuska ta yi ita ma Hanna, don kar a ce ta yi wa kowa banda ita ne. Sake ta ta kamo Hamida gam ta riƙe ta ta ce, "Oh, I miss you, Habibti." Ture ta Hamida ta ce, Ni dalla sake ni, sai yanzu kika gani." Marere cewa Hanna ta ce, "Haba sister, ba wani sister, several times ina kiran ki ba kya ɗauka." Hanna ta ce kawai dan bata san amsar da za ta bata ba. MG ya Jalal, mai martaba, Waziri, Abba, Modibbo har sun yi gaba. Bin su a baya suka fara yi, hannu Hanna yana riƙe da na Labba. Suna shiga aka sama musu seat, dama tun kafin zuwansu duk da babu tabbaci amma an sama musu seat, sai dai ba a yi zaton sun kai haka yawa ba. Bayan sun zauna ne ya kalli Hanna wacce dama ita yake jira ya ce, "Lokaci yana tafiya." Tasowa Hanna ta yi ta riko hannunta yayi suka fara tafiya. Ƙasa da murya ta yi ta ce, "Bo, su Ummi fa na kallon mu, ka sake mun hannu." Yiye kamar bai ji ta ba har suka ƙarasa wajen zaman su. Ita kuwa Intisar ta cika fam kamar za ta fashe. Barin yadda ta ga MG ya nuna kamar bai taɓa kallon ta ba. Amsa gaisuwar ta kawai yayi, sai wani rawar kai take yi. Allah wannan abar. Ta lura ɗazu da Hamida ta ture ta har wani ɗan razana ta yi yayi a lokacin da aka ture matarsa. Tsaki ta ja wanda ya fito fili, ita kan bata ma san ya fito ba. Haka aka ci gaba da gudanar da taro. Kowane soldier ɗin da suka yi ba su ankara ba, kawai sai su ga an ƙara musu girma. MG ne kawai ya rage, sai ƙarshe a ƙarshe aka kira shi wanda aka a kansa za a rufe taro. Kallon kiransan aka yi, kallon Hannaye ya ce, "Ba good look kisses ne." Murmusawa ta ce, "Ai kai ma ka san dan cikin mutane ne, da ba sai ka tambaya ba, but I love you a lot, a lot, a lot, darling." Dariya kawai yayi ya tashi zuwa wajen. Yana yi Yanayin yadda yake a ransa, yana zuwa ya sara wa wannan babban sojan da ke wajen. Wani daga cikin sojojin ne ya zo a hannunsa ɗauke da wani ture ne ko menene tire. Ta lallai kan mun haɗu da bawashiyar asali. Da tire ne da ɗan jan kyalle a kai, ɗauke da golden stamp. Soldier ɗin yana tafiya kamar mai yin parade, hannuwansa fararen socks ne kal. Yana zuwa gaban MG ya tsaya ya sara masa, shi kuma MG ya kame guri ɗaya. Shi kuma wannan babban sojan ɗaukan abun yayi ya makala shi a gaban aljihun rigan MG. Yana gamawa ya sara wa MG, shi ma MG ya sara masa back. A lokacin aka naɗa MG ya dawo Field Marshal. Shi kansa MG ya sha mamaki dan bai taɓa ɗaukan matsayinsa zai kai haka ba, bai yi zaton zai kai marshal ba. Bayan an gama naɗa shi, parade soldiers ɗin da ke wajen ne duk shigansu iri ɗaya da dogayen guns a hannunsu. A lokaci ɗaya suka ɗaga ta, suka naɗa kunaman, suka yi sama da ita, suka sake. Ji kake ram, sannan suka dawo da ita zuwa ƙirjinsu, suka sauke ta ƙasa, suka haɗe ƙafafuwansa, sannan suka fara sarawa. Cikin takunsa na sojoji shi ma ya tako har zuwa gaban mahaifansa, ya tsuguna, suka saka masa albarka, sannan ya juya zuwa ga matar shi. Bayan an gama ne nan aka fara gabatar da shagulgula kala-kala. Hanna ta tashi ta yi zuwa ta yi gaban matar shi, ta kamo hannun yaron Abdallah wanda ya ci sunan MG, ta ce, "My boy, kamin alkawari za ka yi karatu, kada ka karaya kamar yadda wasu ke yi." Muryar matar Shahid ne ya katse ta, take cewa, "Ka ce ba zan yi ba har sai ke ma kin min alkawari za ki haifan min mata." Dariya Hanna ta yi ta ce, "Har in dai mata ne da sauƙi, Allah ya kawo ka zan baka, but promise me." Murmushi yaron kawai yayi alamun ya amince. Jawo hannunta ta yi ta ce, "Ga su Ummi can har da ummana." Ƙarasa suka yi suka gaida su, nan suka mata ta'aziyya. Sai magariba kafin aka watse wajen shagalin biki. Gida suka nufa dukansu, 2 days kawai za su yi su koma tare da Sanna. Wanka Hanna ta fara yi, sannan shi ma MG ya yi abinci aka shirya a dining. Su Modibo, mai martaba, Waziri, Abba wajensu daban ne. Shi kuma MG kinci ya yi a cikinsu, ya buƙaci matarsa ta kai masa nasa ɗakin dan baya tunanin zai iya cin abinci ba tare da ita ba a yanzu. Wannan kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallar nafila raka'a 12 tsakanin dare da rana, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Wannan falala ce kuma rahama ce ga mu musulmai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kiyaye yana yin nafila raka'a huɗu kamun sallan azhar da kuma raka'a huɗu kamin sallar la'asar, to Allah zai haramta masa shiga wuta. Allah ya ba mu ikon yi. Suna zaune a falo da su Ummi da Umma, gabaki ɗaya matan ne a zaune a wajen. Wayan Hanna ta fara ringing, tana dubawa kuwa ta ga MG ne. Da sauri ta yi picking, ta kara wayan a kunne. Sallama ta yi, ya amsa, "Ki kawo min abinci ɗaki." Abun da ya faɗa kenan kawai. Tana shirin yin magana ya ɗib ya hanging call ɗin. Cire wayan a kunnenta ta yi, ta dubi wayan, sannan ta dubi mutanen wajen. Zamanta ta ci gaba da yi abunta. Ya fi 30 minutes yana jiranta, amma shiru kake ji. Dialing nan banta ya ƙara yi. Kin receiving call ɗin ta yi har ya gama ringing. Wayan Hamida ya so kira amma bai da namban ɗinta. Dialing digit na lamba yayi, tana ɗauka bai jira dogon zance bai ce, "Ki turo min Hanna." Kawai ya katse kiran. Kallon Hanna ta yi ta ce, "Aunties, wai ki je in ji yaya Yarima." Shiru Hanna ta yi kamar bata ji ba. Kusan biyar miss call biyar, kai a taƙaice kusan minti 5. Kuma ta ce, "Wai ni Hanna, ba ki ji ana kiran ki ba ne?" Dan so kai ta yi, sannan ta ce, "Umma, na ji fa, yanzu yanzu zan tashi." "Ok, to tashi ki je." Miƙewa ta yi ta nufi kicin. Umma ne ta ce, "Unguna ki a kicin ɗin ake kiran ki?" "A'a Umma, abinci fa zan ɗauko." Harara Umma ta wurga mata na zaki gane ai. Saurin shigewa kicin ta yi. Ummi na jin tana jin su banda murmushi babu abun da take. Ita har cikin ranta ta ji daɗin yadda ta ga suna zaune lafiya. Gashi dukansu sun yi ƙiba, sun yi kyau tamkar wani da ajiya. Kicin ɗin ta ƙarasa, ta haɗa abinci, ta yi waje. Ɗauko shi a tire ta fara tafiya ta nufi stairs. A zuciyarta tana cewa in ban da fitina, wai a ce sai mutum ya hau sama ya haɗa maka abinci. Ta ƙarasa har ƙofar ɗakin tana ƙunƙuni. Sa ƙafa ta yi ta bugi ƙofan yadda zai ji ya zo ya buɗe.
Bai fi 3 second ba ya zo ya buɗe mata, wanda dama kamar jiran ta yake a bakin kofan. Juyawa ya koma bayan ya buɗe, haushi ne ya cika ta, wato idan ta ga dama ta ajiye ko. Kwala masa kira ta yi, "Hi Marshal." Juyowa ya yi ya ce, "Yes, Kuti." Nuna masa tire na hannunta ta yi da ido, babu musu ya zo ya karɓa. Juyawa ta yi, ya saurin ajiye ya koma ya kamo ta. Ɗaukan ta yi cak, ya sa kafansa ya rufe kofan, sanda ya kai gaban tire ɗin kafin ya sauke ta. "Save me," ya ce. Babu musu ta zauna ta fara zuba masa. Tana gama ta miƙa masa plate ɗin. Girgiza kai ya ce, "Feed me." Dafa goshinta ta yi, "Oh," ta ce, "Oh honey, kafiyar rigima kamar ƙaramin yaro. Oya, feed me," ya ƙara cewa. Babu musu ta ɗauki plate a cinyanta ta fara feeding nasa. Ci yayi sanda ya ƙoshi ta dube shi ta ce, "You know what, darling?" Girgiza kai yayi ya ce, "No, sai kin faɗa. I love you." Lumshe idanuwa kawai yana cin abincin. Ha ha cikin ransa yake jin daɗi. Cikin apple da ta yanka tana shirin miƙa mata, ta ɗauki ɗaya ta saka a bakinta tana cewa, "Yau fimo cur da aurenmu." Buɗe ido ya ƙura mata. Ganin irin kallon da yake mata ya sa ta cewa, "Menene?" Buɗe baki ya ce, "Tunani nake kamar ba ke ba ne da ba kya son auren nan." Harara ta wurga masa ta damƙe rai kamar bata taɓa jin dariya ba. Ta ce, "Kaga fa bansa, ka bari." Kama kunnuwan sai ya ce, "Na bari da ya afwan." Fuskanta bai sake ba tana kama sake din mana. Kama sake din, wallahi sai in yi fushi. Ba zan ma sake din ba, ya faɗa. Yau mun cika 5 months ko? Ta faɗa tana tura apple a bakinta. Tsayawa ya ce, "Wai ni apple ɗin nan a ɗan mini mana." Oho, waye yanka? Oho, ta ba shi amsa. Jijjiga kai kawai yayi, ya miƙe yana cewa, "To tashi in kai ki shan ice cream." To for 5 months. Da sauri ta miƙe ta fara shirin tafiya. Farin material ta saka kal har ta ɗaukan idanuwa yake yi, sannan ta ɗauka gyalenta. Baƙi ƙirin ta saka da kuma baƙin flat shoe, shi ma farin yadi ya saka mai aikin baƙi, sannan da baƙin links, baƙin takalmi da hula baƙa. Sun yi masifar kyau idan ka gansu. Sun fita kansu ɗaya. Hanna ta musu selfie, ta fesa turare, ta miƙa masa hannu alamun ya bata. Girgiza kai ya ce, "Wannan turaren ya yi ƙarfi, za a yi kallon ki fa, zai ja hankalin mutane." Turo baki ta ce, "To ai da kai da kai ba da ni da kai za mu yi tafiyan ba, idan aka kalle ni sai ka harare su." Kin ba ta yi, ta yi nare nare da ido kamar mai shirin yin kuka. Miƙa mata yi da sauri ta sake fuska ta karɓa. Murmushi yana kallon ta tana fesa, ya kura mata ido ya ce, "Kuti, na ga alamun kin dawo drama queen ko? Kamar Asmi ɗin eji." Dariya ta ce, "Ni dai ɗaya Asmi ta fi ni rikici." Fara gaba yayi ya ce, "To na ji, mu tafi, time is going." Fitowa ta sun fara jerawa, ta yi saurin yin gaba don kada su Ummi su gansu. Hakan ne yasa ta wuce gaba. Hakan ko ba ƙaramin kyau yayi musu ba. Gabaki ɗaya sai suka ɗauki hankalin mutanen falo ɗin don ba ƙaramin kyau suka yi ba. Kuma sun dace da juna sosai da cewar su suka fito. Sauka suka yi har zuwa gidan gabansu. Dan so saka yayi sannan ya ce, "Bari mu ɗan fita." Murmushi Ummi ta ce, "Sai kun dawo." Ita ma Umma murmushi kawai ta yi, "Sai mun dawo," Hannu ta ce, sannan ta juya suka nufi hanya. Muryar Labba ne ya tsayar da ita cewa, "Please aunties, a siyo mana ice cream." "To da kawai," Hanna ta ce. Har ta juya muryar Intisar ta katse su da cewa, "Ku jira ni, an bayar heye." Zaman ya gundure ni. Juyawa Hanna ranta ta yi a ɓace, lallai yarinyar nan 'yan rainin hankali ce. Idan ma Ummi har ranta bata ji daɗin yadda Intisar ta nuna za ta bi su ba, don haka shiga haƙƙi ne, amma ba za ta yi magana ba, don ba ta son rikici yanzu sai ta faɗa wa Kilishi kan an mata wulaƙanci. Ba ta rai MG ya ce, "Ba kya kallon ‘yan uwanki a zaune a gida ne?" Su daban ai, ni na gaji. Ya buɗe baki zai ƙara yin magana, Hanna ta yi sauri riƙo hannunsa. Juya ya kalle ta, girgiza masa kai ta yi, "No, kar ka ce komai." Sannan ta juya ta kalli Intisar ta ce, "Ki zo mu tafi." Ya tsina fuska ta yi da sauri ta jagile. Juyawa ya kalli Hamida ya ce, "Ku taso mu tafi."
Wani baƙin ciki ne ya tokare Intisar, amma dai duk da hakan ai ta hana su jin daɗi. Tashi suka yi suka ɗauki mayafinsu. Labba ma cike da haushin Intisar, kwata-kwata abun da ta yi bata kyauta ba, ta san kowa ya aka masa hakan ba zai ji daɗi ba. Marshal ne ya fara fita, ita kuwa Hanna ta tsaya jiran su su fita tare. A tsaye ta ga Marshal a bakin wata black car mai tinted baki wilik, ƙarasa ta yi gabansa ta ce, "Mun fito, ku zo mu tafi." Ya ce Labba ne ta yi saurin katse zancen da cewa, "Ya Yarima, dama ƙasa ɗaya daga cikin soldiers ɗinka, dama ka sa ɗaya daga cikin soldiers ɗinka ya ja mu, sai mu biyu ku a baya." Murmushin jin daɗin shawarar ta yayi ya ce, "Alright habibti, bari na masa magana." Harara Intisar ta watsa wa Labba, ita kuwa Labba ta ɗauke kai kamar ba ita ta yi maganar ba. Dawowa ya nuna musu motar ya ce, "Ku je can, ga motar nan." Hamida da Labba ne suka nufi motar suna taɗin su. Ita ko Intisar tsayawa ta yi, ba abun da ta ce ta koma ba, ba abun ta ce ta koma ba don haushi, don gaba ɗaya haushi ya cika ta. Juyawa ta cikin baƙin ciki ta nufi ɗaya daga cikin motocin. Wani soldiers ne ya zo da niyyar karɓar key na motan. Marshal ya tsayar da shi ya ce shi zai driving da kansa. Babu musu ya ja ba, shi kuma ya buɗe wa Hanna ƙofa. Sanda ta shiga ta zauna, sannan ya zagaya driver seat ɗin aka buɗe masa ya shiga ya zauna shi ma. Ɗaukan hanya suka yi, duk da ba shi kaɗai ba ne da soldiers, amma ransu bai kusa da kusa ba. Yana driving, ɗaya hannunsa yana ciki na Hanna. Yana driving a hankali suna shan hiransu, abun gwanin ban sha'awa tsakanin mata da miji. Intisar a motan banda tsaki babu abun da take, yadda kuka san tsaka. Ganin ta cika su da surutu da tsaki yasa ni karan kaina na fita a motan. Kawai su kuma na ji sun saka shewa. Ga dukkan alamu mu da musulmi su suka ɗauko min gurin nan suka kame. Wani ƙaton man suka nufa. Bayan sun isa ya ɗauki wayansa ya kira soldiers ɗin da ke jan motansu ya ce masa ya shigar da su duk abin da suke so a saya. Yana ajiye wayar ya juya ya kalli Hanna, wanda ita ma shi ɗin take kallo, ya ce, "Kuti p ya so ne bo, jibi za mu koma gida." Jijjiga kai kawai ta yi, ni kan wannan wani irin yare suke yi ne. Jijjiga kai kawai ta yi, sannan ta ce, "Ina dai baka manta alkawarin da ka mun ba?" "Ban manta ba da, amma ai maman ma za ta zo don za a yi walima, na ji mai martaba yana faɗi. Komai dai koma dai menene, idan ta zo zan bi ta na je mu yi sati." Zaro ido ya ce, "Sati dai kuti?" "Eh, sati. Gaskiya ba zan iya barin ki sati ba tare da ina kallon ki ba." Kawai ta ce, bata ƙara cewa komai ba. A ranta tana cewa idan na tafi ba sai ka gani ba ma. "Kin san me?" Ya tambaye ta. "A'a," ta bashi amsa. "Bilal fa ya faɗa mun ya tura iyayensa sun tambaya masa sistan ɗinki Hafsa, kuma an bashi. Yanzu haka dai saura biki." Dariya ta ce, "Ai ni dai na ga alamu tun bikinmu, amma ta ce ba haka ba." Shi ma dariyan ya ce, "Yanzu ai ba ta bikinmu ba." To, shiru suka yi na 'yan seconds, kwantar da kanta kafaɗunsa ta yi ta ce, "Ka san menene?" "A adiya, sai kin faɗa." "Ina son Hamida ta aure Kaftin Ahmad." Lumshe idanuwa ya ce, "Insha Allah zan cika miki burinki." Shiru ta sake yi ta ce da ya fi 2 minutes kafin ya ce, "Yanzu idan babu ni za ka manta da ni sannan ka sake aure ko?" Dagowa ya dube ta ce, "Wani irin zance kike haka? Kawai ji nake kamar wata rana za mu iya zama separated. Kwanan nan wasu irin mafarkai nake yi wanda babu kin gani. Gani nake kamar zan mutu in barka. Gani nake kamar rayuwata ta gaba da zan yi ba da kai ba." Nis da daga mata wata irin rikitacciyar tsawa ya ce, wanda har a jikin sanda ya fara rawa ya ce, "Shut up, oya, shut up, shut up your mouth. Ba kya da hankali ne kike faɗa irin wannan magana? Kin fara taɓuwa ne za ki min irin wannan zancen?" Har wani huci yake, hannu ta kai za ta taɓa shi, ya yi saurin bige hannunta ya buɗe ya fice. Idanuwanta ne ya ciko da hawaye, ita kanta bata san me yake damunta ba. Goge hawayenta ta yi, ita ma ta fice. Can nesa ta hango shi, da gudu ta je ta yi hugging bag ɗinsa. Da sauri ya juya shi ma ya hugging ɗinta tight. Ya fara magana cikin tashin hankali ya ce, "Please, kada ki sake min irin wannan magana, yana ɗaga mun hankali, kin ji? Dan Allah." Gabaki ɗaya ya sa jikinta ya yi sanyi, ni ma nan jikina ya sanyi. "Kada ki ƙara, kin ji?" Kwantar da kanta ta yi a kirjinsa daidai saitin zuciyarsa, tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa da ƙarfi. Ga saurin saurin ɗagowa ta yi ta ce, "Na bari, ka yafe ni dan Allah, dan Allah, kada zuciyarka ta samu matsala, kaji? Dan Allah."
In baka yafe min ba, zuciyata za ta iya bugawa. Kaji yadda zuciyata ke buga da ƙarfi ƙarfi? Ki daina tsorata. Idan ba kya so to ta buga da ƙarfi. Ni dai wallahi wallahi ba zan ƙara yi maka haka ba. Zama yi a wajen, ita ma ta bishi ta zauna ta kwantar da kanta a kafaɗansa. Iska ne mai daɗi take kaɗawa a wajen, domin ni ma har lumshe idanuwa ta nake yi. Duk da dai wannan sojan ba gani na yake ba. Lumshe idanuwa ta yi ita ma, shi kuma yana ta tunani. Har yanzu zuciyarsa ta sake sanya masa zulumi abun da Hanna ta faɗa masa. Lumshe idanuwa ya ce, "Kuti." Ta amsa, alamun bacci yana son kama ta. "Ba za ki sha ice cream ɗin ba ne?" "Zan sha mana." "To ai na ga bacci kike ji." "Ka ce wa Hamida ta siya mun, idan muka koma sai na karɓa." Wayanta ya karɓa ya kira Hamida ya ce ta siya mata ice cream. Ganin bacci ya ci ƙarfinta ya sa ya ɗauke ta cak ya mota da ita. Suna zuwa daidai mota sai ga su sun fito. Kallon takaici Intisar ta musu, ta ɗebe su duka ta watsar. A ranta ta ƙudurta sai ta raba su dan ba za ta juri ganin abun takaici ba. Saka ta yi a backseat na motan ya yi, sannan ya miƙa wa wani soja kaki ya shiga ya kwantar da kanta a cinyarsa. Har suka ƙarasa gidan suna a haka lokacin baccin ta yayi nauyi. Ɗaukan ta ya ƙara ya fito da ita, ya dubi Hamida ya ce, "Ki saka mata a fridge." Yana faɗin haka ya wuce sama ya hau da ita. Kwantar da ita yayi, sannan shi ma ya kwanta dan dare yayi. Washe gari da sassafe suka shirya suka nufi get together da soldier suka haɗa. Ba su suka dawo ba sai dab da magariba. Sallah suka yi sannan suka ci abinci, sai a lokacin Hanna ta samu suka zauna ita da ya Jalal. Taɗi suka yi sosai, yana bata labarin Amira tana shan dariya. Sai dare sosai tukunna Hanna ta tashi ta yi wa ya Jalal sallama. Har ta juya ta juyo ta kalli ya Jalal ta ce, "Ya Jalal, ni baka ga wani canji daga gare ni ba?" Dariya ya ce, "Kin yi kyau mana kanwata." Girgiza kai ta ce, "Yaya, ba haka nake nufi ba. Baka kallon yanayi na ya canza?" Kallon ta ya sake ya ce, "Ni kan ban ga komai ba. Me ya faru?" "Ya haka kawai nake ji na kaman ba ni ba. Wani lokacin sai in ji kamar in zauna in yi ta kuka ko kuma in shiga duniya." "Subhanallah, me kike faɗi haka Anna?" "Wallahi ni ma ya ban sani ba, kwata kwata ban san abin da yake damuna ba." "Kin faɗa wa Umma ko kuwa?" "A'a, ban faɗa ba, ban faɗa ba. Dan Allah kai ma kar ka gaya musu, kaji? Ban so hankalinsu ya tashi." "Ba zan faɗa ba, amma ki rinƙa yin addu'a." "To yaya?" Ta faɗa sannan ta juya. Marshal da ke saukowa jin irin maganar Hanna da take yi ya sa shi tsayawa, ga baki ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Bai san me yake damun Hanna ba. Juyawa shi ma ya fasa abin da zai ya juya ya koma. Kwanciya ya ba wa ƙofa baya. Ita ma shigowa ta ta kwanta gefensa. Kiran sunansa ta yi, jin bai amsa ba ya sa ta ɗauka yana bacci ne. Kashe bishi bisha bedlamp ta yi, ta matso kusa da shi ta yi hugging bag ɗinsa. Runtse idanuwa ya yana jin son ta cikin ransa, ta ko'ina shiga yake tamkar yadda jini ke gudu a jiki. A haka bacci ya awon gaba da ita, shi kuma duk satan barci haka ya gan shi bar shi domin yayi yayi bacci ya gagara. Washe gari da sassafe flight ɗinsa ya tashi zuwa ƙasanmu Najeriya, sai flight marshal an Hanna a sauka lafiya ko? Cikin jirgi Hanna na zaune kusa da Marshal, ta kwantar da kanta a kafaɗansa, ta yi shiru alamun wani abun take tunani, shi kuma Marshal ya kura mata idanuwa kawai ganin yadda ta yi nisa cikin tunani. Wata doguwar ajiyar zuciya ta sauke sannan ta lumshe idanuwa, kallon ta yake ko kiftawa babu, ita kuma bata daɗe da rufe idanuwanta ba bacci ya ɗauke ta. Shi ma runtse idanuwansa ya yi cikin zuciyarsa yana addu'a, ya Allah kada ka jarabce ni da abun da ba zan iya ba, ya Allah kada ka nuna min ranar da zan rasa Hanna a rayuwata, ban san wani hali zan shiga ba. A haka har jirgin su ya landing, Hanna tana bacci, bai san baya so ya katse ta daga baccinta da ta lula, kuma alamun baccin yana mata daɗi domin gabaki ɗaya ta canja. Hakan ne yasa ya ce wa su Ummi su fara gaba, shi zai ƙaraso daga baya. Kawai abin da zai yi, su Ummi waɗanda suka zo taryansu daga fada suka bi, shi kuma ya zauna jiran Hanna. Ga mutane da yawa da suka zo taryansa, kama daga shugaban ƙasa, governors, ambassadors, ministers, senate da sauransu. Duk dai waɗanda dai suka dace dai duk sun zo dai, yayin da ni ma na abin nan ɗin. To, ta fi minti 30 tana bacci, wata ajiyar zuciya ta sake sannan ta yi miƙa ta haɗa da addu'an farkawa daga bacci. Ware idanuwanta ta fara yi a kansa, ta ware idanuwanta tas. Murmushi ya sakar mata, ita ma murmushin ta masa. Juyawa ta yi da niyyar ganin su Umma Amma ta ga wayan, da sauri ta miƙe ta zauna tana zaro ido ta ce, "Ina Ummi suke?" "Sun tafi gida." Zaro ido ta ce, "To mu me muka tsayayi?" Ka ji mun yarinya, me kike tunani na tsayayi? Ko zan tashe ki a bacci ne? Come on, tashi mu tafi. Marere fuska ta ce, "Yi haƙuri da ai da ka tashe ni." In tashe ki? A'a kam, gaskiya ba zan iya ba yanzu, kawai tashi mu je, na san ana jira na. Miƙewa ta ta ɗauko gelinta ta yafa, ya riƙo hannunta suka fita. Ana buɗe door na flight ɗin, flashes ne suka fara kashe musu ido. Sa hannuwa na zai ta kare fuskanta sai da ɗan daɗe kafin ta buɗe fuskan. Sojoji ne a tsaye bakin jet ɗin, alamu ya nuna sun daɗe a tsaye a wajen. Suna saukowa mutanen da suka zo taryansu su ma suka ƙaraso. Hannu suka fara bashi kowannensu, wasu na hugging ɗinsa. Amma duk da haka hannunsa yana cikin na Hanna gam ya riƙe ta, dan ya san Hanna yanzu sai ta rikice, ba ta son hayaniya sosai. Barin ma yadda ya lura da ita kwanan nan. A haka har suka raka shi zuwa ga mota. Duk yadda 'yan jarida suka so zantawa da shi bai tsayawa ba. Damuwarsa ya kai Hanna gida ta huta. Da kansa ya buɗe wa Hanna mota ta shiga, yayin da mutanen wajen tsantsan mamaki ya tsare su. Lalle sun tabbatar duk mulkin mutum soyayya zai saukar da ita. Kai a wajen mace fa dole ka kaskantar da kanka. Buɗe masa motan aka yi, sai shi ma ya shiga. A haka suka tafi gayya gayya guda zuwa ga fada. Bayan sun isa ne aka buɗe kofan, Hanna ta yi saurin fitowa ta nufi sashen Ummi, su kuma da sauran jama'a suka wuce cikin fada. A falo ta samu su Ummi na nan, ta shiga ta yi sallolinta ta fito, ta samu abinci ta ci, sannan ta zauna a falo a tare da shi. Da ta gaji da zaman ne ta shiga ɗakin labba ta kwanta da ba ta jin daɗin jikinta. Bacci ta yi sosai, sai bayan sallar magariba ta tashi ta yi sallah, sannan ta ƙara dawowa falon. Ta samu Ummi su Afiya sun tafi. Har kusan ƙarfe 9 tana wajen Ummi, sai lokacin Marshal ya zo suka wuce shashin su. Komai a gyare suke, sun same shi tsaf. Saboda gajiya wanka kawai suka yi sannan suka kwanta bacci. Washe gari kuwa a gida suka yi ne, ba wanda ya fita, dan sun daɗe ba su samu hutu irin haka ba. Suna zaune a falo, Anna ta ɗaure kafafuwanta akan cinyar Marshal tana danne danne a wayanta, tamkar wata wanda ta ɗauki ɗan aiki ne a matsayin shi. Kallon ta Marshal yayi, ya maido duk hankalinsa gare ta, yace, "Kuti?" Hmm? Ta amsa. "Ya kamata ki je ki gaida Umma Kilishi yau, kin san gobe babu lokaci, kina wajen zancen walima ko?" Bata ɗago ta kalle shi ba ta ce, "Zuwa jimawa zan je." Tom kawai ya ce, ya ci gaba da kallon sa da yake yi a waya. Ƙarfe 8 daidai Hanna ta zumbula hijabinta ta nufi sashin Kilishi. Ko da ta je a falo ta same ta da fara'a, Kilishi ta tarbe ta, sai ririta ta take ita ko Hanna ta ji daɗin hakan. Kilishi ne ta yi wata ‘yar siririyar dariya, kana kallon ta kasan tana dariyar nan na munafurci ne. Ta ce, "'Yata, na shiga tashin hankali sosai lokacin da tafiyar su Yarima, gashi kuma ke ma kika shiga wani hali. Ga baki ɗaya hankalinmu a tashe yake, mun gaza sukuni, mun sun koyar da duk wasu abubuwa namu domin addu'a." Sun koyar da kanta Hanna ta ce, "Ai gashi mun dawo Umma, yanzu hankalinku zai kwanta ko?" Wata dariya Kilishi ta ƙara yi ta ce, "Ai kuwa yar nan, yanzu mun ji sanyi sosai. Ab kin ga na sha'afa, tun ɗazun na haɗa miki zoɓo akan zan aika miki, tun da kin zo ai sai ki tafi da shi ko?" Ta faɗa tana miƙewa. Wani irin kwaɗayi ne ya zo wa Hanna, gabaki ɗaya yawunta ya tsinke. Allah Allah take a kawo zoɓon ta samu ta sha, har wani haɗe miyau take ji. Da ƙaton jog Kilishi ta dawo ta riƙe hannunta ajiye ta a gaban Hanna. Cikin kunya Hanna ta ce, "Umma, a ina zan samu kof? Ina so na sha ne." Da sauri Kilishi ta kwalawa wata koyan kira. Umarni ta mata da ta ɗauko kof. Bata daɗe ba kuwa ta dawo hannu riƙe da kof. Ajiyewa ta a gaban Hanna, sannan ta nemi izini ta zuba mata. Karɓa Hanna ta kafa bakinta ta hausha zuciyarta ɗaya. Sanda ta shanye sannan ta tashi za ta fita. Umarni Kilishi ta yi da a ɗauki jog ɗin a bita da shi. Guduwa ta yi sosai sannan ta fice. Wata dariyar rainin hankali Kilishi ta yi ta ce, "Lallai wannan yarinya shashasha ce, ko kaɗan bata san mai santa ba. In banda abinki ni ce zan miki zoɓon, to ko shi mijin naki bai kai wannan matsayin ba, ballantana ke." Ta ja tsaki. Ita ko Hanna tana komawa sashinta da kaɗan kaɗan ta rinka shan zoɓon har ta shanye tas, don wani irin kwaɗayin zoɓon ne ya kama ta. Kun san abu da asiri. Sanda ta shanye kafin ta tuno ba ta rage wa Marshal ba fa. Daga kafuwanta ta yi oho. Ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Oho dai, kuma bai samu ba an yi na sha. Idan ya zo zan gaya masa da daɗi." Dan tun da ya fita ɗazu har yanzu bata ga idanuwansa ba. Shirye-shirye bikunkuna da za a yi sa Marshal bai dawo gida ba sai kusan ƙarfe 10:15. Hanna na jiransa a falo, don yakan yi wuya ta yi bacci idan baya kusa da ita, shi yasa take jiransa ya dawo.
Da sallama ya shigo, ta amsa masa tana murmushi. Yana zuwa ya zauna kusa da ita. Sannu da dawowa, ya wuce. Yawwa Kuti, ya gidan? Lafiya lau, ya ayyukan? Kalau Kutina. Gaskiya ya kamata a bar mun kai ka huta haka. Ai na kusa fara hutuna, sai na yi months ban fita ko nan da do ba. Dariya na ji sannan ta ce, ka huta sai ka yi wanka ko? Na kamar a gaje ka dawo ko? Kamar kin sani na gaji da yawa wallahi. Ya fi minti 30 a kwance a cinyanta, idanuwansa a lumshe amma kuma ba bacci yake ba. Hanna na wasa da gashin giransa da ke haɗe waje ɗaya. Buɗe idanuwansa ya ce da ya na gama hutun, zan yi wanka. Ok Tom, tashi mu je. Bayan ya fita a wankan ne har ya yi shirin kwanciya, Hanna ta dube shi. Af, na manta honi, na je na gaida Umma har ta bani zoɓo. Gaban Marshal ne mugun faɗuwa jin ta ambaci zoɓo. Shi kansa bai san dalilin faɗuwar gabansa ba. Shiru yayi bai ce komai ba. Sai bayan Hanna ta kwanta har bacci na shirin ɗibanta. Kuti, ya kira sunanta. Ta amsa alamun bacci ya fara kama ta. Kin sha zoɓon ne? Na sha. Ka yi haƙuri ban bar maka ko kaɗan ba, amma gobe zan yi mana wani. I love you. Ta faɗa tana ƙara gyara kwanciyarta. Shi ma haka yayi yana ƙara nanata mata. Kawai ya ce, baki rage min ko kaɗan ba? A haka dai da ya ji bata yi magana ba, bai ƙara yin magana ba shi ma. Kusan 3 na dare Hanna ke kwance tana baccinta, shi kuma Marshal yana sallah, don tun da Hanna ta fara wa'annan irin abubuwa bai iya bacci ba. Kullum sai ya gaya ma Allah damuwarsa. Bayan ya idar da sallar ne ya zauna yana addu'o'i, wani irin ihu na ta kwala ta tashi tana ihu tana riƙe kanta tana cewa honi za su kashe ni, ga su can, wayyo Allah. Ta ƙara sake wani ihun tana shirin sauka daga gadon. Da gudu Marshal ya kanta. Wani sahabi ne rannan ya ce, mun kasance muna sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi da ya ɗago ruku'u sai ya ce sami Allahu liman hamida. Sai wani mutum daga cikin sahabbai ya ce rabbana walakal hamdu hamdan kasiran ɗayyiban mubarak fi. Da aka gama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya waiwayo sai ya ce wane ne ya faɗi wannan? Sai mutumin ya ce ni ne ya manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga mala'iku 30 da ‘yan kai suna rigago suna rugugi wajen zuwa rubuta wannan aiki, ya je ya gaya wa Allah. To, Allah ya ba mu ikon faɗin hakan. Riƙe ta ta yi saurin shigewa jikinsa tana kuka tana cewa wallahi za su kashe ni, wayyo Allah. Ya sa hannu a bakinta da ya babu wanda zai kama ki, ki shiru kin ji? Shirun ta yi tana ajiyar zuciya, addu'o'i ya rinƙa tofa mata amma duk da haka ta ƙi take shi kuma ta ƙi yin bacci. Kiran sallah ne ya sa shi ya tashi ya nufi banɗaki, kankame shi ta yi ta ce ina za ka je? Tule zan je, zan yi alwala, an kira sallah. Girgiza kai ta yi kamar mai shirin yin kuka ta ce dan Allah ka yi sallah a nan kada ka fita. Murmusawa ya yi sannan ya ce to ɗaya ta son mu je mu yi alwala. Tare kuwa suka yi don ko nan da can ba ta son ya matsa. Bayan sun idar da sallan ne ya ce ku ci je kiki kwanta ni zan fita. Girgiza masa kai ta yi hawaye yana shirin zuba. Matsawa a kusa da ita ya ce ya rabbi ba zan fita ba, maza wipe your tears. Babu musu ta goge hawayenta. Jan hannunta ya kwantar da ita, shi ma ya kwanta kusa da ita. Addu'a ya ta mata har bacci ya awon gaba da ita. Sanda ya ga baccin nata ya nisa ne ya zare jikinsa ya fice dan biki za a yi a gobe a Government House na murnar ci gaban ƙasar da ta samu na ci gaban da ƙasar ta samu na Marshal. Karfe 7 AM daidai Hanna ta ji ana tashin ta. Kuti kuti, ta amsa cikin murya mai bacci. Tashi maza, baki za su fara zuwa, baki shirya ba. To ta ce tana ƙoƙarin miƙewa. Tashi ta zauna tana murmutsa idanuwanta, alamar bacci yana cin idanuwanta. Cikin shugaba ta ce wallahi ni honi. Saurin yin shiru tai ganin yadda ta buɗe idanuwanta bata ga komai ba. Wani tsoro ne ya ziyarce ta. Tashi ta yi jikinta yana ɓari ta yi banɗaki. Kai tsaye buɗewa ta yi ko za ta gan shi, nan ma wayan kuma bata ji an buɗe ƙofa ba. Suran wayanta ta yi ta fita a bakin ƙofa ta tsaya ta tambayi wani soldier, nan ya shaida mata ai tun asuba ya fita. Ai bata iya komawa cikin gidan ba. Kiran Labba ta ce habibti dan Allah ki zo yanzu ki taya ni zama. To Labba ta ce sannan ta kashe wayan. Kiran Hamida ta yi nan ma ta ce dan Allah ta zo. Jiran Labba ta yi sannan ta ƙara so sannan suka shiga tare. Taɗi suka zauna yi ba daɗe ba kuwa sai ga Hamida nan ta shigo ita da Hafsat. Ta gudu ta rungumi Hafsat tana murnan ganinta. Sun fi 15 minutes suna hira kafin Hanna ta ji muryar Amma. Ai kuwa da gudu ta tashi ta tafi kan Amma. Ita ma Amma murnar ganinta take sauka sosai Hanna ta mata har ta rasa da me za ta kawo mata. Amma Amma bata fi 20 minutes ba ta tashi ta ce Jalal na jiranta a mota. Kuka Hanna ta saka tana cewa, "Haba amma na, wata na nawa ban ganki ba, dan kina zuwa zaki ce zaki tafi." Jawo ta amma ta yi tana faɗin, "Haba diyata, ki bar kuka, zuwa jimawa zan dawo." Da ƙyar ta lallashe ta ta yi shiru. Karfe 4 daidai aka fara walima, zuwa ƙarfe 6 aka gama. Mama bata zo ba saboda sukari ma. Hanna shashinta ta wuce. Bayan an gama ta yi sallah ne ta shiga kicin ta fara haɗa masa abinci. Bata ɗauki lokaci ba ta gama, dan dama ba wani mai nauyi ba ne. Ɗaki ta shiga ta yi sallan isha'i, ta fito ta shiga kicin dan jera abinci a dining. Da ƙarfi ta ji muryar Marshal yana cewa, "Kuti, kuti." Ita ma da ƙarfin ta amsa, "Yes honey, I'm back, I'm home, I'm home. Okay bo, I'm coming," ta faɗa tana wanke hannuwanta ta fito. Wayan ta gani babu kowa a falon. Da ƙarfi ta ce, "Honey, where are you?" Jin shiru ya sa ta shiga ɗayan falon, nan ma shiru babu kowa, kuma da alamu ba buɗe ƙofa ba. Koma ta yi, nan da nan jikinta ya ɗauki rawa. Kuɗin Kudin dinewa ta yi akan kujera. Sai kusan ƙarfe 11:30 ta ji ƙarar buɗe ƙofa. Lokacin ta yi kuka ta gaji, abubuwan da ta ji a wannan lokaci na ban tsoro baya faɗuwa. Jin buɗe ƙofa ta yi saurin juyawa, ganin Marshal da sauri ta ƙarasa da gudu ta rungumo shi tana cewa, "Honey, ka fita daga gidan nan, wallahi akwai aljanu a ciki, ni ba zan iya zama ba." Kuka take kamar ranta zai fita. Rungume ta yi sosai yana rarrashinta, amma Hanna ta birkice masa ta ce ina ba za ta iya zama ba. Bayan da bai daita ba, daga baya kuma ta fara ihu kamar wata mai aljanu. Da ƙarfinsa ya riko ta ya rungume ta tsama a jikinsa, ba yadda ba ta yi ta ƙwace kanta ba, amma ta kasa, don ko jijjiga jijjiga shi ba ta iya yi. Sanda ya ga ta daina mutsul-mutsul ya ɗago ta, idanuwansa sun yi jawo, ya rasa me yake damun Hanna, ya rasa ta yadda zai shawo kan wannan matsalar tata. Ido ya kura mata ganin yadda take sauke ajiyar zuciya. Ƙara mai da ita jikinsa ya ganin bacci ya ɗauke ta ya sa shi tashi da ita ya nufi sama. Kwantar da ita ya sannan shi ma ya kwanta a gefenta. Sanda ya kai 2 hours kafin ya tashi ya ɗauro alwala ya fara nafila. Ba shi ya tashi daga sallah ba sai bayan yau, sai dai kamar yadda jiya da ihu Hanna ta tashi kamar jiya, yau kam har gari ya waye babu wanda ya ƙara rintsawa cikin dare a cikinsu. Gari na wayewa kuma wani irin bacci ya ɗauke ta, sai ƙarfe 12 ta farka. Marshal ya ɓoye damuwarsa kwata-kwata, ya ƙi gaya wa Ummi me yake faruwa, don gani yake kamar zai shawo kan matsalar da kansa. A haka ya wuni babu wanda ya je ya gaya mai yana tare da Hanna, ita ma ba ta so ya fita, don haka suka zauna tare. Sai da ƙarfe 9 na dare sannan suka zauna akan kujera, suka ji sallamar Intisar ta ziyarci kunnuwansu. Amsawa suka yi, ta shigo ta zauna, gaishe da Marshal ta yi ta zauna, sannan a yatsine ta dubi Hanna ta ce, "Sannu." Hanna kuma ko kallonta bata yi ba, balle ta san tana yi. Miƙewa Marshal ya ce, "Yauwa, tun daga Intisar nan bari na shiga wajen Ummi na nema miki kindirmo, ki jira ni yanzu zan dawo." To kawai ta ce, ya mata pick a forehead ya fice. Har ya ɗan fara tafiya ya tuno bai tambaye ta da yamri take so ko kuma fura ba. Juyawa ya koma falo ɗin. Muryar Intisar ce ta katse shi daga maganar da yake shirin yi, tana cewa, "Aike banza ce, tunda na faɗa miki sai na raba ki da shi kuma baki hanna ni kusantar yadda yake ba." Idan Marshal har wani juyawa ya koma falon ɗin. Muryar Intisar ce ta katse shi daga maganar da yake shirin yi, tana cewa, "Aike banza ce, tunda na faɗa miki sai na raba ki da shi kuma baki hana ni kusantar yadda yake ba." Idon Marshal har wani kankancewa suke tsabar bacin rai, idan da kalma da ya tsana a rayuwarsa bai wuce ambaci rabuwa tsakaninsa da Hanna ba. Ci gaba ta da cewa, "Kuma na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba sai kin ɗanɗani rashin sa kusa da ke." Hanna wacce kwata-kwata bata san hayaniyan da ake yi ba, ko in ce ba ta san hayaniyan da ake, ta lumshe idanuwanta, ko tanka mata bata yi ba, ballantana ta yi tunanin za ta iya ce mata wani abu. To, duka duka a nan zan dakata a littafi na 16, sai mu haɗa littafi na 17 don jin yadda za ta kaya wanda tare suke. Kar ki ba ma kanki wahala. Na riga da na saboda ba na son abin da zai ɓata ma mutanen mu da masoyan mu rai. Shi yasa zan yi musu shi a tare kamar yadda suka buƙata. Babu ɓata lokaci, ki kunna wannan ma ki ji.